To ni ina ganin wannan.
Wasu mutane na ganin cewa Yakubu Lado ɗan Marke ba su mashi kallon ɗan takara, kawai suna mashi kallon mutum da ke hitowa a ce ya fito ne matsayin ɗan kwangila. Kawai yana fitowa ne neman kuɗi, ba wai yana fitowa neman takarar da gaske ba. To me za ka iya cewa game da wannan batun da mutane ke magana?
Ai ko kwana-kwanan nan akwai wanda ya yi wannan magana da kyar an shi kanshi a kotu. Kwana-kwanan nan, saboda bai da hujja. Ina Lado ya taɓa riƙe tiket na takarar gwamna da zaka kalle shi ka ce mashi ko ya zo ya kwangila ko ya zo ya sai da zaɓe? Ina ɗan siyasar da ke da arziki a jihar Katsina wanda ya ki Lado arziki da zai sai abu hannun Lado? Ban ɗebe maki hula ba, duk mutumin da ke siyasa a jihar Katsina babu mai arzikin da zai iya sayan abu hannun Sanata Lado. Balle kujera irin ta gwamna, a baka gwamna ha a ce wani zai saya, ko ka zo za ka yi nasara ga gwamna ha a ce wani za ka saya. Wallahi tallahi ina da 1 bisa 1000 na arzikin Lado ba zan yi siyasa ba, ba zan wahalar da kaina ba. Ba inda bai da gida a ƙasar nan inda yake son ya zanna. In zai tsaya da shi da jikokin shi da tattabakunan shi, abinda Allah ya bashi na kasuwa da babu mai iya kashe shi. Saboda haka 'yan siyasa jihar Katsina, Sanata Lado na kallon su matsayin masu ma riƙe roba, ba su isa su yi ciniki da shi ba, ba su isa ba. Motar da duk za a hau gidan gwamnatin jihar Katsina, Lado ya gama wanda tana cikin ruwa. Gidan da duk gwamna zai shiga na jihar Katsina, Lado ya gama shiga shi, ya bai da shi boys quarters, can muke kwana, muke dawa abinci a cikin shi. Duk rigar da gwamna zai sanya, Lado ya sanya irinta, tana can, ya gama sanya irinta. Duk hular da gwamna zai sa, Lado na iya sanya ta. Duk kasuwar da gwamna zai je, Lado na iya zuwa. Duk ƙasar da gwamna zai je, Lado na iya tada jirgi ya je ya kai shi. Saboda haka ɗan siyasa ne da yake siyasa da gaske. Masu yin wannan abun mun ma faɗi cewa duk mutumin da ya ƙara buɗe baki ya kalli Lado ya mai wannan abun, to kotu za ta raba mu da shi kamar yadda ta raba mu da sauran wa'ancan mutanen. Saboda mun daina yadda in shi ya haƙura ya bari, mu ba za mu haƙura ba. In shi ya ƙyale mutane suna irin wannan, me ake cewa, rashin tunani da rashin hangen nesa na siyasa da sharri na siyasa da ƙage na siyasa, to mu ba za mu yadda ba. Za mu ɗauki mutum mu kai shi kotu ya kiɗi ina aka zanna aka yi ciniki da Lado ya je sai da mu wani takara. Sai mu ci shin da babansa aka yi cinikin ko kuwa da wani nashi aka zo aka yi cinikin. Wato irin wannan maganganun suna sa wa zuciya ta ta sama, saboda bin wasu dokoki muke tsallakewa in ana interview, saboda ba daidai ba ne ba mu riƙa sauka daga layi. Amma ina mai tabbatar maki, duk jihar Katsina ana magana ɗan siyasa, to babu mai iya sayan abu hannun Lado. Bulo wannan ba mai iya sayan hannun Lado, saboda su sun san kowaye, inna ta san kalwa, kalwa ta san inna. Saboda haka a bari Allah ya ara mana lokaci mu anshi gwamnan, a ga abin da za mu yi a jihar Katsina. Babu gwamnan da zai yi abin da za mu yi a jihar Katsina, babu shi. Sai mun kafa tarihin da ha a hura ƙaho ba a kawo shi ba. Sai sa a yau yake takarar shi a cikin jam'iyyar PDP. Duk abin da ke jihar Katsina, in dai na kawa ne, na nunawa ne, na amfanuwar rayuwa ce, na ci gaba ne, wallahi jam'iyyar PDP ta yi shi. A yau gidan da gwamna ke kwana, jam'iyyar mu ta PDP ta gina shi. Ringir da zai hita ya gari, jam'iyyar PDP ta gina shi. Gidan shi da yake personal a Fatima Shema, jam'iyyar PDP ta gina shi. Gidan da yan uwan shi suke a Sardauna da sauran gurare, jam'iyyar PDP ta gina shi. Duk abin da za ka gani irin su orthopedic hospital, jam'iyyar PDP ta yi shi. Kamun jam'iyyar PDP ta zo, babu inda ake digiri a jihar Katsina, amma kamun mu ban mulki sai da muka bar guri shida da ake digiri, banda NCE, banda inda ake diploma, banda inda ake karatun shari'a, banda inda ake ICT irin IC Shema ICT Center da sauran gurare irin su Fatima Shema da aka yi sura gurin kula da marasa lafiya, musamman mata masu ciki. So ina son gaya maki, ba abin da PDP ta iya in ba mulki ba, ba abin da APC ta iya in ba adawa ba. Har gobe su ke mulkin, su ke adawa. Har gobe ɗan APC shi ke mulki, shi ke adawa. Ɗan PDP kuma shi ke adawa kuma shi ke mulki. Saboda haka a mai da su inda suka yi iyawa, shine adawa. A ɗauko mu inda muka yi iyawa, a bamu baitul mali, mu gina ƙasa, mu kawo ci gaba, mu tabbatar da tsaro, mu gina matasa, mu ba su abin yi, mu baido shine ɓangaren gwamnati. Abin da muka iya ke.